Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila, babi na 35. Ta sauke ra'ayinta duk dan shi, amma shi ne abar wulakantawa. Ya mare ni, ya gaya min magana, me yasa nake son shi da yawa? Ta buga kafarta cikin kukan zuciyarta, sam baki min adalci ba, ta faɗa tana girgiza kai. Agogo ta duba, ƙarfe 12 saura. Da gudu ta tashi ta shiga sashinta, ta sa kaya, ta ɗauki abin da take son ta ɗauka, ta fito. Dr. Rashid da ke kwance a cikin mota ya ji ƙarar buɗe ƙofa. Ganin Nafi ce ta fito, da alamar ma tafiya za ta yi. Kaya ta je ta sa a cikin boot. Ɓacin rai ya rufe mata ido duba ga yadda ta kwashi. Ta ɗauki wayarta ta soma neman layin mama, tana ringing amma ba a ɗaga ba. Ta ce, "Oh mama, ina kika shiga ne?" Ta zo daidai wani junction, jami'an tsaro suka tsayar da ita. Daga cikin mota ta ji an ce, "Ina kuma za mu?" Ga kuma ɗan sanda yana tambayar ta. Kafin ta bashi amsa ne ta ji ta sake jin magana a bayanta. Gaba ɗaya ta gama tsoracewa, ta juya da sauri, ganin shi ta yi yana riƙe da magazine tana riƙe a hannun shi. Ba karantawa yake ba. Tunani ta tafi, ko dai ba mutum ba ne aka kakkaɓa mata matsayin miji. Wayannan jami'an tsaron ne suka jeru a wajen mota suna jiran ta fito, ita kuma ta ƙi. Sai da ta ji wani mai kakkausar murya ta ce, "Madam, come out." Hannuwanta duka ta ɗaura saman kanta tana zuba ihu, "Wayyo Allah, ku taimake ni yallaɓai, wani a cikin mota ta yana da." Ihun ta ne yasa suka karaso wajen, tuni har sun tsaita bindiga. Ihu ta kuma zubawa da har su ma 'yan sandan ta rikita su. Cewa take, "Ban san shi ba, masifa shi tuntuni na ga yana bi na." 'Yan sandan nan suka yi gaggawar kai mishi cafka. Ya ce, "Kada wanda ya kama ni." Oga ya ce a sa mishi anka. "Ki yarinya, ina gidanku yake?" Ya sa hannu zai kama hannunta domin ya tashe ta. Wani duban naushi Rashid ya kai wa policeman din, ya yi baya tare da tuntsirawa. Rashid cikin huce ce, "Kana hauka ne za ka kama mini hannun mata?" Gaba ɗayan 'yan sandan wajen abin ya ba su matuƙar mamaki. Ganin za su dake shi abin ya fara bata tsoro. Sun tafi da shi, an sa mishi anka, suka zuba mishi a hannu. Rashid cikin ɓacin rai ya ce, "To idan kun tafi da ni ni kaɗai, yaya za ku yi da matata?" Ɗaya daga cikin police ya ce, "Mu za ka kawo wa aiki akan aikinmu?" Rashid ya dube shi a lokacin da yake cewa, "Ok, ka yi mana gardama, ka ci na jaki. Babu inda zani, sai dai ku haɗa da ni da ita ku kulle, ko kuma ku je ku ajiye ta a gida, in ya so sai ku tafi da ni." Ganin da suka yi shi ɗin namijin gaske ne, sun yi masa karatu ma ya ƙi matsawa daga inda yake. Babban sai dubi Nafi ya ce, "Ke ‘yan mata, da gaske ne shi mijinki ne?" Ta ce, "Ni ban san shi ba. Ni dan Allah ku tafi da shi kai, amma ba na so ku tafi da ni." Rashid da ke jin abin da ta faɗa kamar ya ɗauke ta da maruka haka yake ji. Tsaki ya yi, folis ya ƙarasa kusa da ita. Rashid ya ce, "Da fatan ka ji abin da ta ce ku?" Ya ba wasu folis biyu daman da su raka ta gida, shi kuma suka ce ya wuce su tafi. Babu masu ya bi su, don abin nata ma ya daina ba shi haushi, ya dawo ba shi dariya. Murmushin gefen leɓe ya yi, sai dai Nafi ganin sun sa shi a mota za su tafi da shi sa hankalinta tashi matuƙa, sai kuma hawaye. Ta yi maza ta isa wajen tana sassarfa. "Yallaɓai, wallahi na san shi, mijina ne." "Mijinki?" Ta amsa da i wallahi. "To mu je, amma san ba mu yarda da ke ba sai kin ji daga wani naku sun shaida mijin naki ne. Ki je su kai ki gida." Hannu ta ɗaura saman kanta, "Ku yi haƙuri, ai sai dai ku tafi da ni, wallahi saɓani muka samu." 'Yan sandan duk suka ce dole sai sun tafi da shi sun koya mai hankali. 'Yan sandan suka ce dole sai sun tafi da shi sun koya masa hankali tun da ya dakar musu ma'aikaci. Wayar ta ciro namban daddy ɗinta ta shiga nema. Wannan wani irin tashin hankali ne, garin neman gira za ta rasa ido. Cikin sa'a ta samu ya ɗaga. Bayan sun gaisa ta ce, "Daddy, unguwa muka je ni da Rashi, shine muka yi dare a hanya muka samu matsala." Ta gaya mishi duk abin da ya faru, cewa ya ta haɗa shi da 'yan sanda wajen. Anan ta miƙa babban cikin soyayya, nan da nan ya ƙame waje ɗaya, sai cewa yake, "Sorry sir." Tun suka kwance shi suna ba shi haƙuri. Police ne suka raka su har gida. Cikin Nafisa da Rashid babu wanda ya wani magana, suka shige sashin su. Daga wasu aka aiko musu Malam Mamman ya rasu, kakar Rashid na wajen uwa. Washe gari suka shirya, Inna da Alhaji Hassan, Rashid da Anti Sumayya, wanda saboda mutuwar ne ta zo. Nafisa ta ce sai ta ji ita ma. Anti Sumayya ta ce, "Shirya mu tafi."
Da suka fito za su tafi ne Rashid ya kula da ita, sai da kowa ya riga su shigewa ya jawo hannunta tare da cewa, ke kuma ina zaki? Ta yi narai-narai da idanu. Ga wasu da izinin wa naka? To ban ce ba, ki koma. Ta ce don Allah. Ta maraice wucewar sai ya bar ta a wajen tana ta kuka. Da suka shiga mota ne Anti Sumayya ta ce, wai ina Nafi ne? Ya ce da wanda ita za a je. Anti Sumayya ta watsa masa harara, fita ta yi ta je ta taho da ita. Ƙannen su Rashid sun ji daɗin ganin shi tare da iyalinsa, bare Nafisa wayayyiya ce, sun bata da duhun kai, ta saki jikinta da su sosai. Jaka ta balle ta rinka raba musu kuɗi. Sun su Anti Sumayya ba su yi mamakin kuɗin da take raba musu ba, saboda sun san halin Rashid akwai sakin hannu. Shi ma haka Rashid ya ji daɗi da yadda take yi da ƴan uwansa, har fita suke yi tare, sun ba ta nuna kyama ko nuna ita 'yar birni ce. Suna sha'awar irin kayan da take sawa, ita kuma duk wanda ya nuna yana sha'awar su sai ta je ta cire ta baka. Sakina abokiyar wasan Rashid ce, tare suka shiga daji ta haɗa wa Nafisa magungunan mata da kanta ta dafa mata. Ta ce bai kamata ki tafi haka ba, zan shirya wa yayana ke da kyau. Dariya ta yi, wasu maganin ta damƙa mata su. Sakina ƙauyen ga wasu take aure, sana'ar ta ce magungunan mu na mata. Ko da Nafisa ta tambaye ta game da maganin, cewa ta yi za ki kira ne don kanki idan kika ga aikinsa. Kwanan su 7 a can, amma Alhaji Hassan da Rashid sun dawo tun washe gari. Ana gobe sadakar bakwai da za su tafi, mutanen ga wasu sun haɗa musu tsaraba mai yawan gaske. Nafisa har kuka ta yi. Kwance ki akan gado, hannunsa rungume da filo, idanun shi kyam akan silin sosai, yayi zurfi cikin tunanin twins. Daga shi sai boxers da singlet farakan. Kusan kwanaki 3 kenan yake zaune cikin kunci, ya kasa sukuni. Ga kewar twins ɗinsa na damun shi. Hajiya da kanta ma ta kasa gane kansa. Ta soma tunanin aje a dawo da su, ita ma dauriya ce kawai. Ya ɗan gyara kwanciyarsa yana saka yadda zai kuma koma gidan ya ɗebo yaran shi, don haƙurinsa ya soma ƙarewa. Ya miƙe jiki babu ƙwari. Duk boxers ɗin shi yayo ƙasa, bai damu da ya gyara ba, a haka ya shiga bayi. Ya daɗe yana cuɗa jikinsa da cream bath best quality Bobo White, sannan ya fito hannun shi riƙe da towel yana goge jikinsa. Ya shirya jikin shadda ruwan ƙasa ɗinkin kaftani, ya yi kyau matuƙa. Yana fece jikinsa da turaruka masu daɗin ƙamshi da ɗagawa duk wanda ya shaƙa hankali. Ina jerin takalman sa suke, ya je ya ɗauko wani fam, amma kamfanin Gucci ne. Ya sa wayoyinsa da makullin motar sai ya ɗauka ya zo falo inda Hajiya da Auta Sa'a ke zaune. Suna hira, ya gaida su ya ce shi zai tafi. Cikin muskilanci ya yi magana, kallon sa ta yi ta ce sai ka dawo. Ya ɗauka ma za ta mishi maganar in ya fita ya biya ya ɗauko su. Tafiya yake cike da jin kai da isa, kana ganin shi kaga excellent guy. Har ya iso farfajiyar gidan inda ya faka motar saya, ya je ya buɗe ya shiga ya bar gidan. Hajiya ta kalli Anti Sa'a, baki lura da yanayin ƙanin ki ba, sai wani cin cin magani yake wa mutane kamar an ƙwace masa yara ne gaba ɗaya. Ta ce kin san shi da son yara, balle kuma nashi. Ta ce ai na san ta yadda zan bullo masa, zan yi maganin sa ne. Dariya suka yi. Ko da iso bakin gate yayi, aka buɗe masa waje ya samu yayi fakin, ya ciro wayarsa daga gaban aljihun rigar shi, yayi kiran namban Sani. Yana ɗauka bayan sun gaisa ya ce gashi a cikin gidan. Ya ce okay, ina zuwa. Fitowa ya yi jingina jikin motar shi yana karkaɗa keys ɗin motar tare da ƙarewa gidan kallo. Ba laifi ya furta kamar an ce ya ɗaga idanun shi sama, ganin ta yi zaune kan kujera a balkoni, hannunta riƙe da waya, gefen ta kuma stool ne ɗauke da ruwa da juice, sai wani plate wanda bai san ko me cike ba. Ga twins zagaye da ita, kowannen su ya jingina da jikinta. Kallon su yake yana tunanin abubuwa masu tarin yawa a kanta. Ko ba komai ya san yanzu ya ɗan rage jin zafinta a kan da. Twins suka soma ganin shi, dariya suka yi. Abba, suka haɗa baki. Ummi, abba mu ya zo. Suna taɓa ta da hannunsu suna nuna mata inda yake tsaye tamkar mashi. Dan Khalid ba baya ba wajen tsawo, Allah ya mishi kira mai kyau da fasali. Gabanta ya shiga faɗuwa, ta sa tafin hannunta ta dafa saitin zuciyarta ba tare da ta bari ya gani ba. Sannan hankali ta ɗago fuskarta cikin sanyi ta zuba mishi daradaran idanunta. Gaba ɗayansu wani shock suka ji a jikinsu. Ta tsinci kanta cikin wani mood, shi ma hakan ce ta kasance tare da shi. Tsayawa ce ta gagare sa.
Wani abu ya ji yana taso masa tun daga tsintsiyar kafar shi yana bin gangar jikinsa. Wani miyo ya haɗiye yana kauda kanshi daga gare ta. Juyawa yayi amma bai daina jin yanayin da yake ciki ba. Komai ya nemi ya kwance masa. Me yasa duk sanda zai haɗu da ita numfashi ya sauke a hankali yana rintsa idanun shi? Da idanu take bin shi da su tana kallon bayan shi. Gaskiya ta yi sosore a baya. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta yi ciki, yaran na bin ta. Ummi in je Abba ta ce mu je na kai ku. Ta riƙe hannayensu. Sani da ya fito da fara'ar sai nufi inda Khalid take miƙa masa hannu. Jerowa suka yi tare har cikin gidan. A zaune suka tadda Hajja, zama yana gaishe ta da fara'a, ta amsa masa haɗe da tambayarsa ya su Hajiya. Ya ce suna lafiya. Tashi ta yi ta shiga ciki ɗakin Mukifat, ta shiga ta tadda ita zaune ta tasa yaran a gaba tana kallo. Hajja ta ce meye haka kuma, ki tashi ga Khalid can ya zo, ki je ku gaisa. In kuma ba za ki ba ki tura masa yaran shi dan na san saboda su ya zo. Ta ce wallahi tsoron zuwa nake ji. Haka za ki daure ki je, maza tashi. Hajja ta kama hannun yaran suka yi inda yake. Har yanzu suna tare da Sani. Ya ɗan sake ba kamar farkon zuwansa ba. Da gudu suka ƙwace hannuwansa suka yi wurin shi suka shige jikinsa. Murmusawa ya yi fik ya musu a goshi. Ya kuke? Bayan fitar Hajja da kamar minti 2 ta je jikin miro tana sake gyara fuskarta. Ta ɗau turare ta fesa jikinta da shi. Sannan ta nufi main falo ɗinsu. Shi ya so maganinta don yana facing ɗin step. Zuciyarsa ta buga. An shi ɗazu ba komai ya gani ba. Da sauri da sauri numfashinsa ke sauka. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kanshi, amma fa duk step ɗaya da za ta yi sai zuciyarsa ta buga. Samun kansa ya yi da rungume yaran shi har ta ƙaraso ta samu wuri kusa da shi ta zauna. Cikin sanyi take gaida shi. A da ke amsa mata shi ma dan ganin Sani ne. Zuwan ta da kamar minti 5 Hajji da Sani suka bar musu wajen. Ga su nan da aka tsiyaya masa bai sha ba. Cike da tsoro ta ce baka sha drink ba. Shiru yayi mata bai ce da ita kala ba, sai ta ɗau cup ɗin da juice ɗin yake ta miƙa masa ta ce ka sha please. Wata uwar harara ya galla mata wanda ta sa ka ta saurin tsuke bakinta. Yayi magana cikin zafi, dan Allah malama kin dame ni, an ce miki abin da ya kawo ni kenan. Cak ta tsaya, jikinta ne ya soma rawa sosai, take bin shi da idanu. Ya lura da irin kallon da take masa, ta ɗauke idanunta daga kansa zuwa yanzu zuciyarta ta soma tsinkewa. Muryarsa ta daki dodon kunnenta, ki tashi ke haɗo min kayan su yanzu zan wuce da su. Ta ce ai sati 2 aka ce za su. Ya ce da izinin wa za su yi har sati 2? Ba zai yiwu ba wallahi. Ya juya ya kalle ta yana watsa mata mugun harara. Ya ce yau ɗin nan kuma a yanzu za su bar gidan nan. To koma dai menene ka yi haƙuri ka bar su zuwa wani lokaci. Ya nuna ta da yatsan sai ce baki isa ba. Da can kin san kina son su ka bar su ba tare da tunanin kowane hali za su shiga ba. Don haka ko mutuwa za ki waɗannan yaran ba za su rayu tare da ke ba. Dan ƴaƴana ne banda ke, ki ma manta da kin taɓa haihuwar su. Dan ba zan bari ki kasance tare da su ba. Gaba ɗaya maganganunsa sun tsaya mata a ƙahon zuciya. Shiru ta yi dan in ta ce za ta yi magana ƙarshe komai ya sake kwaɓe mata kuma ba zai mata daɗi ba. Ita yanzu sulhu take nema da shi da ba fitina ba. Ta bar shi a nan yana jijjiga kafa, tsaki yake ja akai-akai, duk tunaninsa ana son a raina masa hankali ne kawai. Hajji da kanta ta kawo mishi jakar kayan su, ba kunya ya sa hannu ya karɓa yana mata sai an jima. Har bakin mota ta rako su cikin murmushi ba tare da nuna Khalid ɗin komai ba. Kura ta shiga ɗaki bayan ta sanar da Hajji saƙon Khalid. Tagumi ta iya yaushe komai zai zama kamar yadda take so. Rayuwa na juyawa da ita kowane ɓangaren babu daɗi. Hawaye ta je yana sulalo mata, ta sa tafin hannunta tana ɗaukewa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.